وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Jiya cikin tafsirin Qur'ani da muke gabatarwa mun tsaya akan aya ta 26 cikin suratul Shura. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 27 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير.
Allah madaukakin sarki ya ce, walau basalallahu rizqa li ibadihi, da Allah zai shimfida arziki wa bayinsa, labaghaw fil ardi, da wayannan bayin za su yi girman kai, za su yi zalunci a ban ƙasa. Da Allah zai shimfiɗa wa kowa arziki, da ko ba za mu ji daɗin rayuwar ba. In dai kowa yana da dukiya, to abu na farko dai kowa yana gani ya fi ƙarfin ya yi wani aiki. Ba za ka samu wanda zai maka wasu ayyukan da kai kike buƙata ba. Saboda me? Ba za ka samu wanda zai maka tuƙi ba, ba za ka samu kanka mai gadi ba, ba za ka samu wanda zai maka gini ba. Saboda shi ma mesin ne in ka kira shi ma yana da kuɗi. Ba dai kuɗi za ka ba shi ba, to yana da shi. Ba mai maka noma. In ka ce mutum ya yi ma noma, to me za ka ba shi? Kuɗi yana da shi. In dai Allah ya shimfida arziki wa kowa, to ya zama damuwa kuma. Shi yasa rayuwan ba zai yiwu ba a ce wai kowa yana da arziki, ba zai yiwu ba. Shi yasa hatta wayanda suke maganan cewa suna kiran poverty alleviation ɗin nan, cewa za su kawar da talauci, to wallahi ba su isa ba. Don talauci halittan Allah ne, Allah ne ya halicci talauci, kuma ba wanda isa ya kawar da shi. Mun fahimta? Iya abin da za a yi, za a sassauta wa mutane tsananin talauci ɗin kawai, amma magana a kawar da talauci ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka Allah ya yi, ya shimfiɗa ma, ya ba ma wasu arziki, ya tsuke arziki ga barin wasu. Amma da a ce kowa zai yi arziki, kowa zai zauna cikin wadata, to kuma fa da za a samu matsala a rayuwa, don ba wanda zai yi maka abin da kake buƙata. To kuma ba za ka yi aikin da kanka ba, don ko yaya akwai aikin da ba za ka iya yi ba. Yanzu wutan nan da zai ɗauke, electrician za a kira wanda ya karanci wannan fanni ne. Kaga kai ba za ka iya yi ba, ginin nan ba za ka iya yi ba, saƙa kafet ɗin nan ba za ka samu ba, wayannan na'ura da kake gani muke ɗauka wannan duka ba za a iya ba. To amma sai Allah subhanahu wataala ya yi wasu suna da kuɗi, wasu ba su da kuɗi. Sai Allah ya yi wasu suna da aiki, wani kuma yana da kuɗin bai da aiki. Saboda haka sai ka ba da kuɗi a yi maka aiki. Shi yasa idan mutum ya san hikimar rayuwa, wallahi ba zai raina kowa ba, don kowa yana da muhimmanci. Talaka da kake gani cewa ka raina shi don bai da kuɗi, to shi kuma yana da abin da kai kuma baka da shi. Matsayinka zai cika, kana buƙatan a kwashe, waye zai kwashe? Talaka.
Don ya zo ya kwashe ma nan, ba wai ya mai da shi makaskanci ba, babu. Ya taimake ka ne, don da za ka shimfiɗa kuɗinka ba zai ɗebe maka ba, kai kuma ba za ka iya cire garinka ka ɗiba ba. A sai kenan ya taimake ka ne, shi kuma da zai zauna bai fita ya samu wannan aikin ba, zai wuni bai ci ba. Kaga sai kenan zai zo ka taimaka masa, abun ya zama taimakon juna kenan. Kai mai kuɗi ka taimaka, na buƙatar talaka, talaka yana buƙatar kai. Saboda haka yanda talaka ta yake ganin kana da muhimmanci, kana da mutunci, kana da matsayi a rayuwarsa, to haka ya kamata kai ma da kake da hali kaga talaka yana da matsayi a rayuwarka. Mun fahimta? Haka shugaba, yau a ce ga shugaba amma ba mabiya, ba talakawa, to zai shugabanci? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka duk zafin da shugaba yake da shi kan talakawansa, in babu talakawan kuma fa ya zama abin kallo, ba shugaba ba. Saboda haka dole ne ya san cewa talakawansa suna da matsayi kamar yadda shi ma yake da matsayi a wajen talakawa. Mun fahimta? Haka malami da ɗalibi. In kai malami ne babu ɗalibai, ba za a kira ka malami ba. Saboda haka malami yana buƙatar ɗalibai don ya karantar, ɗalibai suna buƙatar malami don su karanta. Shugaba yana buƙatar talakawa don ya gudanar da mulki, talakawa suna buƙatar shugaba saboda ya tsaya musu akan buƙatunsu. Haka mai kuɗi yana buƙatar talaka saboda wasu ayyuka nashi, talaka ma yana buƙatar mai kuɗi saboda biyan wasu buƙatunsa. Saboda haka wannan shine sunna na rayuwa, kuma shine abin da Allah ya tsara. Amma da Allah zai shimfiɗa wa kowa arziki, to kuma za a samu matsala a ban ƙasa. Allah ya ce walakin, sai dai, yunazzilu bi qadri ma yasha, yana saukar da arzikin gwargwadon yanda ya ga dama cikin hikima. Sai ya bama wannan ya hana wannan, idan an jima ya ƙwace wajen wannan sai ya bama wancan, kowa ya dana. Kai da ya baka ba wai kafi wanda ba bawa ba gata a wajensa, babu, ba wannan ba ne. Shi kai da aka hana ka kamar ba wai saboda ana ƙinka ba ne yasa aka hana ka. A akwai hikima, akwai hikima. Komai yana gudana ne cikin hikimar Allah subhanahu ta'ala. So da yawa ma wanda ya hana kuma ya fi so. So da yawa wanda ya hana shine wanda Allah ya fi so. Annabi sallallahu yana da dukiya, to shi kenan sai zama Allah bai son sa? Allah ya fi son sa sama da kowa, tunda ya ɗauke shi badade. Mun fahimci wannan? To irin su Ƙaruna ba su da dukiya? Ƙur'ani ya bayyana mana yawan dukiyarsa. A yanzu kan ba a sani ba, a yanzu dai kan na san duk wanda ya fi dukiya a duniya bai kai shi ba. A yanzu dai kan wanda ya fi dukiya a duniya bai kai Ƙaruna ba. Amma Allah yana son sa? Da yana son sa zai halakar da shi? Saboda haka kai da kake da dukiya kar ka ɗauka cewa shi kenan ka zama ɗan gatan Allah. Kai da baka da shi kuma kar ka ɗauka cewa kawai shi kenan kai fa ka zama tsinanne ne a gaban Allah. Ba haka ba ne. Kowanne akwai hikima da Allah subhanahu wataala yayi, saboda shi mai kuɗi a ga zai gode ma Allah, kai kuma talaka za ka iya yin haƙuri. Wannan shine kawai hikimar dai. Saboda haka Allah yana ba da dukiya cikin hikimarsa ga wanda ya ga dama, yana bayarwa kuma daidai gwargwadon buƙata, ya ba ma wannan ya hana wannan, wanda ba ba shi ba ya je ya yi wa wanda aka ba shi aiki, aiki wancan ya biya shi. Kaga shi kenan sai a yi balansin komai ya riƙa gudana a rayuwa. Mun fahimci wannan? Sannan hikima na biyu dangane da raba arziki a wajen Allah subhanahu wataala, Allah cikin saninsa da hikimarsa akwai wanda in Allah ya bai bashi dukiyan ba da wuya ya kai labari. Akwai wanda in Allah bai bashi dukiya ba da wuya ya kai labari. Akwai kuma wanda idan Allah ya bashi dukiya to shi ma ba zai kai labari ba. Saboda haka yana yiwuwa kai da Allah bai baka nan ba, Allah yana son maka lahira ne, don a cikin iliminsa ya san cewa in ya baka ba mamaki ba za ka rinka samun sallan jam'i ba, ba mamaki in ka hau kan wani katifa ba za ka tashi kai kiyamun laili ba. Eh, Allah ya sani wannan.
Saboda haka Allah kuma yana son ka ringa tashi kai qiyamul laili, ka ringa halartar jam'i. Saboda haka sai ya hana ka dukiya, ya tanada maka aljanna. Wani kuma an hana shi dukiyan, to shikenan kwata-kwata ba zai kai labari ba in ba ba shi dukiyar ba. Akwai wani malamin mu lokacin da muka je Gamboru Gala wajen Arabic Village, yake ba mu labari, ya ce ya yi shekara 9 ne ko 10 a Misra, ya je karatu ne. Ya ce abun da ya karanta a wajensu iya zamansa ya kasa mutane gida uku ne. Kashi biyu ba ruwansu da ibada, kashi ɗaya ne kawai suke ibada. Kashi ɗaya daga cikin waɗanda ba ruwansu da ibada su ne mawadata, waɗanda suka riƙa suka tara. In an ce musu me zai hana su zuwa sallah da sauransu, ce to me suke nema? Su je su yi sallah kan su nemi me bayan sun riga sun samu. To kashi na biyu da ba sa kula da ibada kuma su ne talakawa, wanda su kuma iyaka da talauci. Su kuma an ce musu me yasa ba za su je su yi sallah, su ce to me Allah ya yi musu da za su yi mara ibada? Kaga sun yi fushi da Allah kenan. Ya ce to ƴan tsaka-tsakin su ne masu kula da ibada, yau a samu gobe a rasa, to su ne suke kula da ibada. To kaga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake tsara mutane kenan. Saboda haka Allah yana da hikimansa, ya san dalilin da yasa ya ba mu wasu arziki ya hana wasu, kuma ya san yadda yake saukar da arzikin daidai gwargwado. Yanzu da Allah zai tara maka abin arzikinka gaba ɗaya da za ka yi na shekara, iya shekaru rayuwanka, la'alla shekara 50 aka baka ka cinya shekara ɗaya, ya za ka yi da 49? Eh, ya za ka je ka samu? Akwai wani inyamuri da a kofan marigayi Bako Bello suna makanikanci ne, akwai wani makaniki. To lokacin da yake makanikanci abubuwa suna ta tafiya daidai, ya Allah ya hore masa ya ɗan tara abin hannu. To daga baya sai abin hannun ya watsa. Wannan inyamurin yana masa ba, ya ce in banda kai Allah yana baka kaɗan kaɗan kana ci, ka je ka roƙe shi ya tara maka gaba ɗaya ka cinye, yanzu kuma ka zama wai Allah yana ba shi kaɗan kaɗan, wai bai ishe shi ba, ya je ya shiga malamai ya yi ta roƙon Allah, Allah ya tara masa gaba ɗaya ya ba shi rabonsa ya cinye, yanzu kuma to waye wajen wa zai je? To kaga idan da Allah zai tara maka dukiya da zaka arzikinka gaba ɗaya baka ka cinye shi a shekara ɗaya, to sauran shekarun ya zaka yi? Amma kaga Allah cikin hikimansa ya san kowane shekara mai kike buƙata. A wannan shekaran ƙila aure, a wannan shekaran gida, ƙila a wannan shekaran mota. Sai kaga Allah yana baka daidai gwargwado kana biyan bukatanka. To wannan sai ka san akwai hikimar Allah a cikin rayuwa din, sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu bi ibadihi khabirun basir. Lallai shi Allah ga bayinsa mai ba su labari ne akan abin da suke aikatawa, kuma basirun yana ganin abin da suke aikatawa. Na'am.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Wa huwa allazi, shi Allah shine nan da allazi yunazzilu al-ghaisa, wanda yake saukar da ruwa, min ba'di ma qanatu, bayan ruwan ya yanke wa mutane. Wa yanshuru rahmatahu, yana baza rahamarsa. Wa huwa al-waliyu, Allah shine majibinci, alhamid, kuma Allah shine abin godiya. Yana daga cikin ƙuduran Allah, alamomi da ke nuna girman Allah da ƙuduransa da kuma ni'imominsa, Allah yana ba mu ruwa a lokacin da muke buƙatar ruwa ne. Algaisa shine ruwan saman da ya taho bayan ya jima an yi fari, ya jima da ɗaukewa, ana neman ruwan har ma ya kai ga ƙila ana roƙon Allah ya ba da ruwa. To idan Allah ya ba da ruwa sai a kira wannan ruwan algais. Mun fahimta? Saboda ruwan ya zama kamar agaji ne ga al'umma wajen kukuta daga farin da ake ci. To shi Allah shi yake wannan. Sai an sha wahala wani lokaci ana buƙatar ruwa a zauna kwana da kwanaki, wata da watanni, amma a lokaci guda kuma Allah subhanahu wataala in ya waiwayi mutane sai kaga ya kawo musu agaji, sai ya saukar musu da ruwa.
Mun fahimta? Sannan kuma idan yayi hakan kuma sai kaga ya baza rahamarsa a ko ina, ruwan kuma ya zo da alkhairi mai yawa, ai kuma amfani su haɓaka su yi kyau. Allah shine majibinci, Allah kuma shine abin godiya. Saboda haka a nan abin da ake kira mu, mu gode ma Allah akan irin wannan ni'imominsa da yake yi a kanmu a lokacin da muke buƙatan taimakonsa, sai ya kawo mana taimako. To lallai Allah ya cancanci mu gode masa, sai mu gode masa. Na'am.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Allah ya ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyi alamomi da ke nuna ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala shine khalqus samawati wal ard, halittan sammai da kuma ƙasai. Wannan an sha nanatawa. Idan kaga halittan sama, kaga halittan ƙasa, ka san wanda yake da cikakken ƙudura shine zai iya yin wannan. Wa ma batha fihi ma min dabba, da kuma sauran abin da Allah ya halitta na halittu a cikin su, cikin sammai ɗin da ƙasai. A sama akwai mala'iku, akwai annabawa. A ƙasa kuma akwai mutane, aljanu da kuma dabbobi da sauran halittu da Allah ya yi a ban ƙasa na ƙwari. Saboda haka wannan duka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci kayansa, wa huwa ala jam'ihi. A yanda ake wargaje, wayannan suna wasu ƙasashe, wayannan suna wasu wurare, wayannan suna jituwa da wayannan, wannan ba sa jituwa, wayannan suna haɗuwa, ba sa haɗuwa. Kamar yadda mu muke duniyan mutane, aljanu suna duniyan aljanu, kuma duka halittun Allah. Allah ya ce in ya ga dama kuma zai iya haɗa mu gaba ɗaya. Akan haka kuma yana da iko, kamar yadda tabbas zai sake haɗa mu a ranar mahshar, ranar tashin alkiyama. Allah zai haɗa mu da mutane da aljanu da dabbobi da mala'iku gaba ɗaya a farfajiya guda, ana kallon juna. Allah subhanahu wataala yana da iko yin haka kuma zai yi haka. Na'am.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce wa ma asabakum min musiba, duk abin da ya same ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, to ku sani abin da hannayenku ya aiwatar muku ne, ma'ana sabon Allah da kuke yi da ƙin bin umarnin Allah shine ya jawo muku wannan musiba ne. Ma'ana Allah yana jefa muku musiba ne daidai da yanda ku kuma kuke saba umarninsa. In dai mun yawaita aikata zunubi, to Allah kuma zai riƙa jarraba mu da wasu musibu daban-daban. Haka Fir'auna Allah ya jarrabe shi da musiba daban-daban, sai wannan ya zo ya roki, ya ce Annabi Musa ya roki Allah, Annabi Musa ya roƙa a kawar, sake komawa, sannan Allah ya sake jarraban su, haka dai. Saboda haka ba kowane musiba idan ya same ka ne kake iya ka fara kana ta abu nan, ka fara bincikan kanka wani laifi ka aikata. Baya nufin cewa Allah yana iya jarraban ka baka aikata komai ba, amma kuma mafiya yawa musiba yana bin kanmu ne idan har ya kasance muna yawaita aikata zunubi. Mun fahimta? To Allah ya ce dai abin da duk ya same ku na musiba, to ku sani abin da hannayenku ya aiwatar muku ne. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin kawar da musiba shine tuba da yawan istighfari. Saboda me? Mu yarda muna aikata laifi. Idan mun yarda muna aikata laifi, to mu tuba daga wannan laifi da muke aikatawa, sai kuma mu roƙi Allah ya yafe mana ayyukan da muka yi na sabonsa ne. To a nan ne Allah subhanahu ta'ala zai kawar mana da musiba da ya jarrabe mu da shi. Amma muna cikin musiba, ba mu yarda mun aikata laifi ba, muna kan aikata wannan laifuka, to da wuya mu rabu da wannan musiba ne. Mun fahimta? Kuma musiba kowace iri ce, kowace iri ce. Idan muna maganan aikata laifi, ba ana nufin cewa mun haɗu mun yi mitin gaba ɗaya mu muna kan aikata laifi ba. Irin wannan yana jawo fushin Ubangiji, yana iya jawo halaka. Amma ni ina da irin laifin da nake aikatawa, Kai kana da irin naka laifi da kake aikatawa, shi ma yana da irin laifin da yake aikatawa. Ni na san nawa, kai ka san naka, shi ya san nashi. To saboda haka ni in tuba daga abin da nake aikatawa, kai ma ka tuba, shi ma ya tuba, sannan sai mu roƙi Allah, Allah sai ya kawar mana da musiba. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan shine hanyar da zai kasance za mu tsira daga wannan abu nan. Duk da hakan kuma Allah ya ce wa ya'fu an kathir. Allah yana afuwa, yana yafiya akan mafi dewa daga cikin laifuka da muke aikata. Muna aikata laifuka masu yawa, Allah yana haƙuri, yana yafewa. Amma duk da haka kuma wasu musiba da yake samu sakamakon wasu ayyukanmu da muke aikatawa na sabon Allah ne. Saboda haka mu gera sai Allah ya gera mu. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ard. Ku fa ba masu gajiyar da Allah ba ne, ba za ku iya tserewa Allah ba a ban kasa. Allah zai iya kama ku. Shi yasa idan kake ganin cewa kai kana da dabara, ko kai kana ganin kana ka tara, ko kai kana da ƙarfi, to duka wannan ba zai hana Allah subhanahu wataala ya jarrabe ka da wata musiba ba. Don kuɗinka ba zai hana ka rashin lafiya ba, ƙarfinka ba zai hana ka rashin lafiya ba, iliminka ba zai hana ka rashin lafiya ba. Allah yana iya jefa maka musiba na wannan. Allah yana iya jefa maka musiba daga cikin abun da ka haifa. Kai za ka haifi yaro ya gagare ka, ya hana ka baccin dare, ya sa ka tunani. Saboda kullum ɗanka ne, baka isa ka ce ba ɗanka ba, duniya duk sun san ɗanka ne, amma kullum zai aikata abin da zai ɓata maka rai. To wannan ma musiba ce. Wani Allah yana iya ɗaura hada shi da mace mara kirki, ba yanda iya bai isa ya rabu da ita ba, don rabuwa da ita baya zuwa ma a cikin ajandansa, amma kuma gasa masa aya take a hannu. Fitina daban-daban ya hana shi bacci, ba zai iya yin bacci ba, yana tsoron bacci ma kar ma wani abu ya faru. Wannan kaga wata musiba ce. Wani Allah yana iya jarrabansa da iyaye, ya haɗa shi da wata mahaifiya ta addabe shi, komai yayi ba daidai ba. Wannan musiba ne, yanzu zai kore ta ne ko yaya? Duka wannan musiba ce. Wani za ka samu ba irin wannan ba, rashin lafiya ko a kansa, ko rashin lafiyan iyaye, ko rashin lafiyan yara, duka Allah yana iya jarrabarsa da wannan musiba ce. Wani dukiya ya tara, sai ya taru ya taru, musiba ya hau kan dukiya, ko gobara ko a sace, ya sake tarawa ya tara a sake ɗaukewa. To irin wannan duka musiba ne. Saboda haka mu yarda muna aikata laifi, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Ba za mu iya tsere ma Allah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Kuma ba ku da wani koma bayan Allah wanda zai jibince ku ya taimake ku, babu kuma wanda zai taimake ku, babu wanda zai jibince ku in ba dai Allah din ba. Na'am.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi da kuma alama na ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, aljawari fil bahr, yanda jirage ke gudu akan teku, jiragen ruwa. Ban sani ba, ka taba zuwa bakin teku kaga yanda jirage suke tafiya kan teku? In baka taba ba, ka ɗauka ko a cikin wayanka ka nema ka gani, ka ga yanda jirage suke tafiya akan ruwa. Ka dubi nau'in jirage da ake gudana akan ruwa.
Ka dubi laftun kaya da jiragen suke yi a kan ruwa. In baka zai abun nan baka je bakin kogin nan ka ga kwale-kwale yanda ake cika shi da kaya, tsakaninsa da ruwa ka gani, amma kuma ka ga yanda yake gudu. Sannan daga cikin kayan da jirgin ruwan yake ɗauke da shi, ka ɗauki ɗaya ka jefa ka gani, zai tsaya kan ruwa? Zai nitse. To amma ka dubi cikin ikon Allah, jirgin za a lafta mar kaya a yi ta gudu da shi ko ba zai nitse ba. Kaga wannan, wa yake riƙe da jirgin? Allah. Ƙuduransa kenan, ƙuduransa kenan. Ƙarafunan da aka zo aka yi jirgin da shida za ka zuba a kan ruwa zai nitse, ba zai tsaya ba. Amma kuma gashi an yi jirgi kuma yana gudu akan ruwa. To wannan Allah ya ce yana daga cikin alamomi na ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin ayoyinsa yanda jiragen ruwa ke gudana, suke gudu akan ruwa. Kal a'lam, in ka ga jiragen kamar manya-manyan duwatsu, manya-manyan duwatsu, manya-manyan jirage. Wani jirgi kamar yadda wasu suke faɗi cewa ana kusan wata 6 ana dura, ana loda mara kaya. Wata 6 a loda kaya. To wa san iya yawan kayan nan? Kuma ka san lodin ɗin irin wasu kayan sai da inji za a loda shi. Babu wani abu da yake ɗaukan kaya mai nauyi irin jirgin ruwa. Duk wani abu wanda yake da nauyin tsiya, to ba in kaga an yi transporting ɗinsa dai sai ta hanyar jirgi, sai a yi shipping ɗinsa. Mun fahimta? To Allah ya ce wannan ayoyinsa ne. Allah ya ce in ya sha, in ya ga dama, yuskinin riya, sai ya tsaye da iska. Dama iskan ne ke gudanar da jirgin da kake gani yake gudu. Wasu za ka samu wasu jiragen ana samar labule ne, iska yake kora, yake tura labulen, yake jin jirgin. To idan Allah ya ga dama, ya ce in ya ga dama sai ya yuskinin riha, sai ya tsaye da iskan kaf. Fa yazlalna, su kuma jiragen sai su kasance rawaki da sun tsaya cak ala zahari akan ruwa, ba inda za su je. Ka cika kaya, ka zauna akan kwale-kwale ko jirgin ruwa, ka kai tsakiyar teku ya tsaya cak, sai yaya? Ihun ka banza kuma a wajen. Don in ka yi magana, iskan da zai ɗau maganan kai, kai ma babu iskar. To kaga dabara ya ƙare maka kenan. To kuma in Allah ya ga dama haka ne. Ya ce in ya ga dama haka zai yi. Ya ce inna fi zalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Ya ce to ku sani yanda jirgi ke gudana a kan ruwa, a ganin daman Allah yana iya tsaye da jirgin kuma ya kai ya ki motsawa. Ya ce to wannan mu sani cewa ayoyi ne, alamomi ne na kudurar Allah li kulli, ga dukkan wanda yake sabbarin, mai yawan haƙuri, shakurun kuma mai yawan godiya. Sabbarin shakurin yana komawa ga siffa na mu'mini a lokacin da suka samu abu na alkhairi sun za su zama shakur, in abu na sharri ko musiba za su zama sabbar. Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, ce akwai mamaki dangane da lamarin mu'min. Ya ce amruhu kulluhu khairun, al'amarin mu'mini gaba ɗaya alkhairi ne, ba wanda yake da wanda ya ce sai mu'min. In asabahu sarra shakara wa kana khairan lahu. In wani abu na farin ciki ya same shi sai kaga ya gode ma Allah, sai ya zama masa alkhairi. Wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lahu. Yace idan kuma abu na cuta ne ya same shi sai kaga yayi haƙuri, ya zama alkhairi ne a gare shi. Ke ba wanda yake da wannan sai mu'min. Saboda haka likulli sabbarin shakur ana nufin muminai masu haƙuri a lokacin musiba, kuma masu muminai masu godiya a lokacin da ni'ima ta same su. Allah ya ce au yubiquhunna bima kasabu, in Allah ya ga dama kuma ya halakar da jirage din saboda aikin da bayin suke aikata. Wayanda suka shiga jirgin nan a lokacin za ka samu wani yana tsafi, a lokacin wani za ka samu yana zina yana sata, a lokacin za ka ga wani yana haɗiyan abin maye kuma akan jirgin. Wannan duka mai sabon Allah ne. Sai Allah ya ce in ya ga dama sai ya halakar da jirgin da su gaba ɗaya akan ruwa saboda sabon da suke aikatawa.
Wasu saboda iya shegen ma ba inda za su saba ma Allah sai sun je tsakiyar teku, sai su nemo jirgi su tafi tsakiyar teku, a nan ne za su je su yi fati. Ka san hankali kan ya kau a wayannan mutane. Haka wasu ba za su tashi yin bina ko fatin su ba ko waye birthday su ba, sai sun yi shatan jirgi a saman samaniya suke yin wannan iya shege. To kaga duka wannan dai babu abin hankali a ciki. Mun fahimta? Kana kai kanka inda hatsari yake kuma kana ƙara saba ma Allah. Kaga su ba su ma tunanin cewa Allah ne mai sarrafa wannan abubuwan ba. Amma in dai mutum mai hankali ya san Allah ne mai sarrafa wannan abu, ka rabu da ƙasa kana sama ka saba ma Allah. Sai lokacin da aka ga jirgin kuma ya fara daldal, shi kenan kuma sai ka ji kowa ya fara kiran Allah. Ko kuma a jirgin ruwa din idan iska ya kaɗo, igiyar ruwa ya taso, sai ka kuma koma ana kiran Allah. Wai ba za a tuna Allah ba sai lokacin da halaka ya zo. Wannan ba sifa ba ne na mu'mini. Mun fahimta? Amma Allah ya ce wa yafu an kasir, Allah yana yin yafiya, yana yafi da yawa daga cikin abun da ake aikatawa. Allah ya ce wa ya'lamu alladhina, Allah ya san wa'anda yujadiluna fi ayatina, suke jayayya cikin ayoyinmu, ma lahum min mahis. To su sani su kuma ba su da matsera, ba inda za su gudu su tsere wa azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Na.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allazina.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Na'am. Allah ya ce fama utitum min shay'in, duk abin da Allah ya baku na wani abu, to ku sani fa mata'ul hayatid dunya, ɗanɗano ne kaɗan na rayuwar duniya. Duk abin da Allah ya baka a nan, to ka sani abu ne wanda yake ɗan kaɗan ne zai ƙare. Ko menene wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, wata ran za a wayi gari babu abin ko kuma babu shi. Wannan shi yake tabbatar maka cewa duniyan da abin da ke cikinta ɗanɗano ne na lokaci kaɗan, ba ta da tabbas. Mun fahimta? Saboda haka shi ya sa ma duniyan gaba ɗaya bata zama komai ba a gaban Allah subhanahu wataala. Ba komai ba ne duniya. Haka kuma duk wata ni'ima da zaka samu in dai a duniyan nan ne, to ni'iman ɗin ka ba ma wannan ni'ima ɗin lokaci zai ƙare. Shi yasa mumini kullum ya maida duniyan nan kamar kurkuku ne. Duk wani abu da ya samu ga dokoki a kai. Ka samu kuɗi an kafa maka doka, ba kai saka yi abun da kake so ba sai abin da zai yarda da Allah. In ka yadda ka bi to shikenan ka gina gida a lahira. In ka ƙi kuma shikenan wannan ɗin zai ƙare a lahira kuma za ka shiga wahala. Mun fahimci wannan? Saboda haka abin da ke cikin duniya fa mata'ul hayatid dunya, ɗanɗano ne kawai na rayuwar duniya. Amma wa ma inda Allah, amma abin da yake wajen Allah na yardansa da rahamansa da aljannansa da ni'imar lahira, khairun, shi yafi alkhairi, wa abqa, kuma shi yafi wanzuwa. Idan an ce ga wata ni'ima na lahira, ko da ko akwai makamaciyarta a duniya, to na lahiran yafi alkhairi. Mun fahimta? Na lahiran yafi alkhairi, saboda ba mamaki na duniya ya zama akwai cutarwa. Ba mamaki ya zama akwai cutarwa. A ƙaddara ce kana son shan zuma, to zuman duniya za ka haɗa shi da zuman lahira? Ba zai zama ɗaya ba.
Idan na duniya zai cutar da kai, na lahira kuma ba zai cutar da kai ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka duk wata ni'ima na lahira ita tafi alkhairi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, na lahira kuma baya ƙarewa. Kowane rana shine rana na farko, baya ƙarewa, shi yafi wanzuwa. Amma na duniya zai ƙare. To ta ya za ka shagaltu da abin da zai ƙare ka manta da abin da kuma zai wanzu, in dai kana da hankali? Ya za ka yi ka damu da duniya, ka bar abin da ka damu da abin da yake mai ƙarewa, ka bar abin da kuma baya ƙarewa? Kaga ya nuna kenan hankalinka dai akwai abin duba. To ni'imar lahira da Allah ya ce abin da ke wajen Allah ya fi alkhairi da kuma ya fi wanzuwa, Allah ya ce ya tanada shi ne lillazina amanu, ga wayanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, ya tanada shi kuma ga wayanda suka dogara akan ubangijinsu. Saboda haka muminai su ne kawai za su ci moriyan lahira. Duk wanda ya je lahira bai da imani, to da wuya ya samu ni'imar lahira. Ni'imar lahira an tanada shi ne ga muminai, an tanada shi ga muminai masu dogaruwa ga Allah, suke tawakkali ga Allah, ba su dogaro da kowa. Su wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su za su ci moriyar ni'imar lahira, su ne wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne wa'anda suke nesanta kansu daga aikata manya-manyan zunubai. In an ce alkaba'ir, zunubi mai girma, shine zunubin da akwai narko da ya biyo bayansa, ko an tanada azaba ta musamman ga wanda ya aikata a lahira, to kaba'ir kenan. Ko kuma nassin Qur'ani ko nassin hadisi ya tabbatar da cewa wannan laifin kabira ne, kamar an irin hadisan da annabi yake cewa ba kwa so in sanar da ku bi akbaril kaba'ir, zunubai da suka fi girma, sai ce al-ishraku billahi, wa Allah shirka da makamantansu. To kaga annabi kansa ya kira aikin cewa alkabira ko kuma alkaba'ir, to wannan ya zama alkaba'ir din kenan. Sannan kuma akwai laifin da zaka samu an ɗaura wa mai aikata laifin la'anta, cewa Allah ya la'anci azzalumi, Allah ya la'anci mai ƙarya, Allah ya la'anci mai kaza. To wannan laifin da aka ɗaura masa la'anta shi ma ya zama kabira kenan. Mun fahimta? Haka kuma wanda zai sa a kore wa mutum imani, cewa bai da imani wanda bai aikata kaza, bai da imani wanda ya aikata kaza, to a sai aikata kaza da aka ce ba shi da imanin na shi ma ya zama kabira. Ko kuma ya zama akwai haddi a nan duniya, wanda ya aikata kaza za a yi masa haddi, wanda ya sha giya a bula za a yi mar bulala 80, wanda ya zina za a jefe shi in ya taba aure. To wannan duka sun zama alkabira daga cikin kaba'ir. Saboda haka ko kuma fushin Allah, a ce Allah yana fushi ga mai aikata wannan, to duka wannan yana nuna ainihin kabira ne. Alkaba'ir suna da yawa. A wasu malamai sun yi ƙoƙari wajen tattara su a cikin littafi. Akwai wanda za ka samu Kitabul Kaba'ir, wanda yake ya tara alkaba'ir nan masu yawa. Saboda haka abun da ya kamata mu yi, mu san su saboda mu ƙaurace musu. Don idan mun ƙaurace musu, la'alla sai mu dace da waɗanda za su samu ni'imar lahira. Don daga cikinsu su ne wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suke nesanta kansu, suke guje ma aikata ainihin manya-manyan zunubai. Wal fawahisha, da kuma alfasha. Alfasha shine zina. Wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Ga wata siffa ta su kuma, siffar masu samun ni'imar Allah a lahira, to su ne duk lokacin da aka fusatar da su kuma suna yin afuwa. Idan mutum ya ɓata musu rai, musamman idan wanda ya ɓata musu rai cikin kuskure ne, to shikenan sai su yi haƙuri, sai su yafe. Ka ɗan yiwo cefenenka, ka siyo garinka, kana riƙe da shi, kana fitowa lungu, yaro ya fito a guji sai ya buge ya faɗi, yana faɗuwa ya fashe ya tarwatse. To sai yaya? Ce baba ka yi haƙuri, wallahi ban sani ba, je ka ɗana. To ya za a yi? To in kana son ka zama cikin wa'anda za su samu wannan ni'ima, sai ka yi haƙuri. Wa idza ma ghadibu, in ka an so kaga a wancan lokacin ranka zai ɓaci, don la'alla kila bashi ka karɓi kayan. Amma idan ka yi haƙuri ka yafe, sai Allah ya sakanya maka. Allah ya yi hakan don ya gwada ka ne.
Amma in ka ce a'a, sai mun je wajen ba ubanka, waye ne ubanka? Ka kama shi kai shi wajen baban a biya ka, to sai a biya ka. Amma daraja da kuma wannan lada kuma ba za ka samu. Kaga a nan ka zabi duniya mai karewan, ka bar lahira wanda yake shine khairun wa abqa din kenan. Mun fahimta? Saboda me kace a biya ka? Abinda za a biya ka nan a duniya ne, sai ka zo ka cinye a lokaci guda, shikenan kai kashinsa ya ƙare. Amma da za ka yi haƙuri kuma, sai Allah kawai ya san menene tattali da yi maka saboda haƙurin da ka yi ka yafe ni. Mun fahimta? Wa idza ma ghadibu wa hum yaghfiru, suna yin gafara. Wallazina, siffar su na gaba shine su ne allazina istajabu li rabbihim, su ne wanda suke ansa kiran ubangijinsu. In Allah ya ce kaza, suna saurara suna bi. In manzon Allah ya ce kaza, suna sauraro suna bi. Wa aqamus salata, kuma suna tsaye da sallah, ba sa wasa da sallah. Wa amruhum shura bainahum, kuma al'amari tsakaninsu suna yin shawara. Shawara tsakanin juna yana da kyau, yana tabbatar da haɗin kan al'umma. A lokacin da in zan yi abu sai in shawarce ka, musamman idan na san abin yana da alaƙa da kai. Yanzu ni da makwabcina zan tona rami, ina son ko in tona lambatu a ƙofar gidana ko wani abu, ko ina son zan tona bohol kuma shi ma zai amfana, to ina laifin in yi shawara da shi, ina son tona bohol nan, ina gani ya kamata in tona ana, amma me kake gani? Ka bani shawara. Shikenan. Ko kuma abu ne kake so ka yi, harkan kasuwa ne kake so ka shiga ko harkan noma, ma baka taba yi ba, amma ga wanda ya taba yi, to kaga sai ka je ka nemi shawaransa. A lokacin da kuma musulmi ya nemi shawara a gare ka, to ya zama haƙƙinsa ne a kanka ka ba shi shawara. Allahumma sai dai idan baka da ainihin masaniya a kansa. Don yana daga cikin haƙƙoƙin musulmai guda shida wanda ya zo cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa akwai haƙƙoƙi guda shida, daga ciki izastansa haka fa ansihu, haka Annabi ya ce idan ya nemi shawaranka ka ba shi shawara, in ya nemi ya buƙaci nasiha a wajenka ka yi masa nasiha. Mun fahimta? Saboda haka shi shawara ba sirri ne ka amma baya ɓacewa, ba sirri ne ka amma baya ɓacewa. To kuma shi shawara amana ne. Kar ka zo ka ba mutum shawara, bayan ya aiwatar da shawaran kuma abin ya yi, sai ka koma gefe kuma kana gaya mutane, ba ni na ba shawara yi ba, yanzu da ya gibin shawara. Kaga wannan babu amana kenan, ka ha'ince shi. Ai ya ga mutane da yawa ya bar su ya zo wajen ka ya nemi shawara. To don me za ka je kuma ka tona masa asirin abin da kai masa? Mun fahimci wannan? Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya nemi shawara a wajen ka, bayan ka ba da shawara kuma ka koma gefe kana kuma yarfa shi. In ka ba shawara shikenan, ka ba shi shawara, ka yi tsakaninka da Allah, ka jira ladanka a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka al'amarin tsakaninsu suna yin shawara. Muminai suna shawartar juna a cikin al'amuransu ko a gida. In dai za ka yi shawara ba za ta ɓace ba. Kar ya zama na kai kullum kai ne kawai kake hukunci a gidanka, abinda kai sha'awa shi kada ake ci, ba ka neman shawaran matanka, ba ka neman shawaran yaranka. Wata ranka ce musu mana, to yau kuma me ya kamata a yi ne? Ka kira yaran, yau kuma wani cefe ne ya kamata a yi, wani abinci ya kamata mu ci ne, ko yau kan da me za a yi buɗe baki ne kuke gani? A saya mana kosai, a saya mana alale, a saya mana kaza, shikenan. Su za su ji daɗin cewa ana mai shawara da su, kai kuma ka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mumine masu samun ainihin ni'imar lahira da shi. Mun fahimta? Amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne tsakanin su. Sannan daga cikin siffofin su kuma mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa daga cikin abin da Allah ya azurta su. In dai Allah ya azurta su komai kankantar sa, daga ciki suna tsakura su da sun cewa sun ciyar da wasu. Wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasiru. Duk da cewa suna da haƙuri a baya, cewa in an fusatar da su suna afuwa suna yafewa, to amma fa in an fusatar da su ta hanyar me? Ta hanyar kuskure da sauransu, amma ba ta hanyar cin zarafi da nuna ƙasƙanci ba. Musulmi baya ɗaukan ƙasƙanci. Idan mutum ya zo ya rena maka hankali ne ya zalunce ka, to nan kuma ɗauki nemi fansa a kansa. To yana daga cikin siffan mu'minai. Suna maintaining izzar su na cewa su musulmai ne.
Ba yanda za a yi mutum ya zo misali ya ce yana cin zarafinka, mutum ya zo ya shiga gidanka, a gabanka ya wanke matanka da mari, sai ka ce ai Allah ya ce a yi haƙuri, fasbir. Haba kai kuma wannan kan ka zama butuli dai ba kawai ba, eh, ka zama rago. Wannan yana bayyana cewa mai mumine waɗanda suke samun wannan ni'imar lahira ne jarumai ne, babu ba su ainihin ɗaukan ƙasƙanci. Eh, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya tinkare ka da dukiyan ka ce ba ni, ka ce ba zan bayar ba. A nan ba a ce ka yi haƙuri ka bashi ba, an ce kar ka bashi, haka Annabi ce. Idan ya nemi faɗa da ni, ce kai faɗa da shi. Idan ya kashe ni, ce kana aljanna. To in na kashe shi ba, ce ka kashe banza. Haka Annabi ya ce. Me yasa, me yake karantar da mu? Jarumta, jarumta. Saboda haka akwai haƙurin da ana iya kiransa haƙuri, akwai haƙurin da kuma ana kiransa mai ragunci, ba haƙuri ba ne. Haka mutum ya zo ya ce yana cin zarafin addininka, ya zo yana zagin Allah, yana zagin Annabi, yana wulaƙanta Qur'ani, ka ce ka ai Allah ya ce ayi haƙuri, mu yi haƙuri kawai. Ina ba a haƙuri a irin wannan. Ba a haƙuri. Annabi kansa baya haƙuri idan an taɓa haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma abin da ya shafe shi bai damu ba, bai damu ba. Bashi ake bin sa, wani yake bin sa, ya zo tambayan bashi kawai shikenan. Annabi yana tafiya sai ya kama kayan abun nan, mayafin Annabi ya ja, ya fisgi Annabi, ya ce ba ni me, ya ce abun da nake bin ka mana, ka biya ni. Raƙumi ɗan ƙarama Annabi sallallahu ya karɓa a wajensa, ɗan ƙaramin raƙumi Annabi ya karɓa, ya zo yake wa Annabi. Sabai suka tashi, sai Annabi ya ce a ku bar shi, yayi mai haƙƙi shi yake da bayani, saboda haka ku je ku nemo raƙuminsa ku bashi. Da aka je nemowa sai aka samu duk raƙuman sun ninka nashi girma. Suka dawo suka ce ya Rasulullah, ba mu samo ƙarama irin nasa. Ya ce ku bashi babban. To kaga nan menene? Saboda shi ne abun ya shafa. Amma da zarar abu ya shafi Allah subhanahu wataala, Annabi yana haƙuri? Baya haƙuri. To haka kuma in abu zai shafi mutuncinka ba za ka yarda da shi ba. In abu zai shafi mutuncin sana'arka ba za ka yarda da shi ba. Mutum ya zo zai wulaƙanta sana'arka, ba za ka yarda da shi ba. Ba haƙuri za ka yi ba, ka tsaya tsayin daka ka kare matsayinka. A matsayinka na musulmi ka kare matsayinka a matsayinka na musulmi. A matsayinka na magidanci ka kare mutuncin iyalanka. Wannan shine abin da ake magana a wannan aya din. Wallazina idza asabahum baghi, wa'anda idan zalunci ya same su, wasu suka ƙoƙarin zaluntan su, hum yantasiruna, suna ɗaukan ramuwa, ba sa bari. Eh, ba sa bari. Na'am.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Na'am. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. A baya can da aka ce wa idza ma ghadibu hum yaghfirun, ko in an tsokane su ko an fusatar da su bisa irin kuskure suna yafiya. To amma duk da hakan kuma shari'a ta baka dama, saboda akwai maganan kisasi. Allah baya zalunci. Mutum a cikin kuskure ya taka kafanka sai ce aka yi haƙuri, to sai ka yi haƙuri. Amma idan ka ce kai ba za ka yi haƙuri, za ka rama ba, to sai Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misla. In dai za ka rama sakamakon mummunan barna din, ka rama daidai da abin da aka yi maka. Idan turin ka yayi, to kar ka naushe shi kai, don ka naushe shi ka wuce iya abun da yi maka. Iya abun da yi maka shi za ka yi. Mun fahimta? Iya abun da yi maka shi za ka yi. In ya taka ka, kai kuma ka yi haƙuri a ce zan rama, sai ya kawo kafansa ya aje ka taka, shikenan an yi wani ko. To wannan in an yi haka to babu laifi. Eh, ba wanda ya hana ka ramuwa din. Eh, Idan ka yaka, amma kuma ka sani, faman afa, da za wanda ya yafi, ya yafe, ya haƙura, wa aslaha, ya kyautata, fa ajruhu ala Allah, to ladansa yana wajen Allah. Da ya taka ka sai ce ka yi haƙuri, sai ka ce ba da ba da baka ji ciwo ba kai ma, shikenan, ka kyautata masa. To wannan in kai haka, Allah ya ce to ladanka yana nan musamman a wajen Allah subhanahu wataala. Amma kuma idan ka rama fa babu laifi, amma in ka yafe fa, ka yi haƙuri, to nan kuma akwai lada mai yawa. Innahu la yuhibbu zalimin, saboda shi Allah baya buƙatan, baya ƙaunar azzalumi. Kar ka je kuma ka zalunce shi. Madadin karama daidai da abun da aka ce maka, sai karama fiye da haka. Ya mare ka, kar ka naushe shi. Mun fahimta? Ya mare ka, kar ka naushe shi. Ya ture ka, kar ka buge shi, ba haka ba ne. Ya taka ka, to ka taka shi. In ya mare ka, ka mare shi. Amma idan ka yi haƙuri, shine ƙa'ida na kisasi. Ko ya yanke maka yatsa, shi ma yatsan za a yanke maka. Amma da ka yafe fa, shikenan, kana da lada da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Mun fahimta? Sannan kuma ƙa'ida na kisasi, ba a ɗaukan fansa sai lokacin da in dai rauni ne, sai wanda aka ji wa rauni ɗin ya warke. Kai da aka ji maka raunin, sai ka warke kamin ya ɗauki fansa. Misali, mutum ya zo ya sare ka da ainihin ko adda a hannu, ya yanke, jini yana fita. To ka zo kana son a ɗaukan maka fansa a rama, kai ma ka sare shi daidai inda ya sare ka. To shari'a ta ce a bari sai ka warke, sai ka zo ka rama. Mun fahimta? Wani ya soke shi da ƙaho a ƙafa, ya zo ya samu annabi sai ce ni ina son a ɗaukan min fansa. Annabi ya ce ka je sai ka warke. Ya tafi, ya sake dawo, ya ce ya Rasulullah, ni kan ba lalle lalle ne kawai sai a ɗaukan min fansa. Annabi ce to shikenan, tunda ka matsa, a kira wancan ne. Aka kira su, shikenan, shi ma sai aka soke shi a kafa ɗin kamar yadda ya soki wannan ɗin. Ba an yi kisasi an gama ba, cikin kwanaki kaɗan shi wanda aka ɗauki fansa a kansa sai ya warke. Shi kuma wanda aka ɗaukan ma fansa, wanda ya kawo ƙara, sai kafan ta lalace gaba ɗaya, ciwon ya ɓatar da kafan, ya zama gurgu. Sai sake dawowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wannan ciwon fa ga yanda ya maida ni, ya maida ni gurgu. Sai Annabi ya ce to ai dama na ce maka ka bari sai ka warke a ɗaukar maka fansa, ka ƙi ka saurari magana na. Saboda haka ba abun da zai maka, Allah ya ƙara ɓata gurguntakan ka. Kaga sai ya ƙi bin shawaran Annabi, sai ya zame masa mai matsala. To daga nan malamai suka shar'anta, suka mai da sharaɗi ne kamin a ɗaukan maka fansa bisa raunin da ya same ka, za a bari ne sai ka warke sai a ɗau maka fansa. Mun fahimci wannan? Allah ya ce wala manin tasara, amma ga wanda ya ɗauki ya nemi ramawa ko fansa ba da zulmi, bayan zaluncin da aka yi masa, fa ulaika ma alaihim min sabil, wannan ba za a ce sun yi laifi ba. Mutum ya tsokane ka sai ka rama, to ba za a ce ka yi laifi ba, haƙƙinka ne, haƙƙinka ne shari'a ta bayar, saboda Allah baya son zalunci. Tunda baya son zalunci kuma baya zalunci, ba yanda wani zai zo ya taka maka ƙafa sai kuma shari'a ta ce a ka bar shi kawai. Wannan akwai zalunci a ciki. Shari'a ta baka dama ka rama in kana so, amma fa ramawan ba shine mafi alkhairi ba, ka yafe din shine mafi alkhairi, shi yake samar da lada. Don idan ka rama ba za a baka lada ba. Ka sani, mutum ya mare ka, ka rama, to baka da lada. Iya ladan shine ramuwa da kai din, amma da ka rama ka daina jin zafi ne kai? Tambaya nan, mutum ne ya mare ka sai ka ce sai ka rama, idan ka rama za ka daina jin zafi? Ya nuna bai mare ka ba? Ya mare ka, ba abun da zai canza sai kenan. Amma fa inda ka yi haƙuri, to shine zai zama mai aibi a idon mutane, kowa zai rinka aibata shi. Sannan kuma bayan haka, in baka yi hankali ba, sai ka zama surkinsa, sai ya rinka jin kunyanka kuma yana girmama. Mun fahimci bayani? To saboda haka Allah ya ce in dai ka rama kuma babu wani laifi a kanka, fa ulaika ma alaihim min sabilin, babu wani laifi akan wa'annan Da suka zaɓi ramawa a lokacin da aka zalunce su. Na.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ya ce inna masabilu, ka sani laifi yana kan alladhina yazlimuna an-nas, yana kan wa'annan da suke zaluntar mutane. Wanda yake zaluntar mutane. In an ce zalunci shine mutumin da zai tsokane ka da gangan, ya ci zarafinka, ya ci mutuncinka, ya tsokane ka. To wannan shine wanda laifi yake kansa. Wa yabghuna fil ardi bighairi al, suna barna, suna ainihin girman kai da kuma barna a ban ƙasa bighairi haqqi, ba da wani haƙƙi ba. Saboda haka za su zo suna cutar da mutane. Mutum ne yana ganin kayan ka ya ɓata da gangan, ko yana ganin ka ya ɗaura maka cuta da gangan, ya sani. To Allah ya ce wayannan kan su ne wanda laifi yake kansu. Ula'ika, kuma su ɗin, lahum azabun alim, akwai azaba mai raɗaɗi da Allah ya tanada musu saboda zaluncin da suka yi. Saboda zalunci, Annabi sallallahu alaihi ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Zalunci duhunnan ne ranar tashin alkiyama. Ka tsokani mutum, wallahi ba za ka samu haske ba a ranar tashin alkiyama. A ranar da kowa yana buƙatar haske, a ƙetare siraɗi haske ake buƙata. Saboda idan kai missing step naka kan siraɗi, za ka faɗa cikin wuta ne. To saboda haka kaga wasu ayyukan su suke ƙetarar da su, wasu ayyukan su suke haskaka musu gaba, suna ganin inda za su taka. Amma kaga munafukai da azzalumai ba su da haske. Ba su da haske a ranar tashiyar kiyama. Sannan kuma bayan haka zalunci kusan cinye aikin mutum yake a ranar tashiyar kiyama. Duk mutumin da ya sa zalunci a gaba, yana zaluntar mutane ko akan mutuncinsu, ko akan dukiyarsu, ko akan jininsu, rayukansu, to ba zai tsira ba a ranar tashiyar kiyama. Za a tsaye da su ne sai an ɗau musu fansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake tambaya cewa sahabbai, ko kun san waye ne al-muflis? Al-muflis shine matsiyaci wanda bai abun nan, bai da komai. Annabi ya ce shine wanda zai zo ranar tashiyar kiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi ba da zakka, ya aikata ayyuka na alkhairi, ya tara lada mai yawa. Amma a gefe guda kuma ya zo ya zagi waine, ya zub da jinin waine, ya yi wa waine ƙazafi, ya zubar da mutuncin waine, ya yi kaza, ya yi kaza na laifuka. Za a zo ana ɗiban kyawawan ayyukan sannan ana biyan mutane da suke da haƙƙi a kan sannan. Saboda haka kar ka yadda wai saboda mutum ya sha gaba ka koya ka ɗaga hannu ka dunkula masa zagi ka wuce, kaga ka yi burge. Wayo ka ya ajiye adashe ne kawai. Adashe ya ajiye. Saboda haka ka gera sallan ka, ka gera abu na kila ka tara kuɗi ka je ka sayo ragon layya ka yanka zuwa ɗauki ladan a bashi. Haka za a rinka biyan mutane har ladan mutum ya zo ya ƙare, kuma masu bin sa haƙƙi ba su ƙare ba. Ƙarshen sai a rinka ɗiban zunubansu ana rage musu, ana ɗaura mutum. Ƙarshen a ɗauki mutum a jefa wuta. To kaga sai kenan azaba mai raɗaɗi yana tabbata ne akan mutumin da yake zalunci. Amma zalunci da ya fi girma shine zaluncin da bawa zai yi wa ubangijinsa ta hanyar shirka. To wannan zaluncin shi kan dawwamar da mutum a wuta yake. Duk da haka Allah ya ce wala man sabara, amma da mutum ga wanda yayi haƙuri wa gafara ya yafe, inna zalika lamin azmil umur, lallai yin haka yana daga cikin manyan al'amura. Duk da haka mutum da gangan yayi maka, yayi ko da kuskure yayi maka, ka daure ka yi haƙuri ka yafe din. To ka daure ka yi haƙurin fa sai ka shirya. Saboda wani lokaci mutum zai ƙure ka ne a haushi, sannan sai zo ya baka haƙuri. Sai ya gama kullar da kai sai ya zo ya baka haƙuri. To ga tsakanin ranka a ɓace, ga haushi, ga kuma haƙuri. To sai Allah ya ce wannan al'amarin yana da girma, ba kowa zai iya yin haƙuri ba. Amma ga wanda zai daure ya yi haƙuri sai ya yafe, to shi wannan fa ya samu, yana cikin al'amari mai girma, kuma al'amarin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Na sai mu tsaya ko? Eh? Okay. So.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah ya ce wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar, fama lahu min waliyyin min ba'di, bai da wani majibinci da zai shirya da shi bayan Allah. Ma'ana duk wanda Allah ya kaddara masa bata, to bai da wani kuma masoyi da zai zo ya shiryar da shi ya fidda shi daga wannan bata din bayan Allah, babu shi. Shi yasa ka roƙi shiriya a wajen Allah, ka rinƙa roƙon Allah ya shiryar da kai, saboda idan ya shiryar da kai shikenan. Ka nemi tsare Allah daga bata, don in ya tsare ka daga bata shikenan ka tsaro. Amma idan har ka bari Allah ya jarrabe ka da bata, to ka sani fa dabaranka da wanda ma kuke tare ba zai iya shiryar da kai ba. Mun fahimta? Wa tara zalimina, Allah ya ce a ranan zaka ga azzalumai lamma ra'awul azaba, lokacin da suka ga azaba, yaquluna, zaka ji suna cewa hal ila maraddin min sabil, shin akwai dama da zai dama ne ko ƙofa na komawa duniya saboda mu sake aikin mu? Ma'ana lokacin da kafurai suka ga azaba, suka tabbatar da abin da ake gaya musu ya zama gaskiya, to a wannan lokacin za su yi ta roƙo suna nema a ba su dama, shin akwai hanya ne, hanya na komowa duniya, inda za su samu dama su dawo duniya, to yanzu suna da yaƙini za su tsaya su aikata aiki na gari. To in kuma sai ka tabbatar da komai kamin ka zo ka yi, to ai wannan bai zama jarrabawa ba kenan. Sai ka karanta ansa sannan a kawo ma tambaya, ta ina ya zama jarrabawa? Ai ba jarrabawa ba kenan. Idan rayuwar nan jarrabawa ce, to lallai ba za ka san menene ba sai ka je ka gani. Ana gaya maka ne don ka yarda ba tare da ka ganin ba. Ka yarda da wanda ya gaya maka, ka yarda da wanda ya turo wanda ya gaya maka, kuma ka yarda da fa'aukuwar abin. Wannan sai ya taimaka maka kaga cewa ka bi Allah, ka bi manzon Allah, don tsoron haɗuwanka da Allah da manzon sa ranar tashin alƙiyama. To amma su kafirai ba su yarda da hakan ba, har sai da lokaci ya ƙure kuma suke neman cewa ina ma a dawo da su duniya, za su zo su sake aiki su ga cewa sun gyara abin da suka barnatar. Allah ya ce wa tarahum, za ka gansu, yuraduna alaiha, ana bijiro da su akan wannan wuta din, khashi'ina min adh-dhulli, suna nan kaskantattu saboda kaskanci, suna nan ƙanana kaskantattu saboda kaskanci, yanzuruna min ɗarfin khafi, za ka ga suna satan gani zuwa ga wannan azaba. Kamar mutumin da aka zo aka ɗaure ne aka ajiye, an ce za a sare wuyansa da takobi, takobin kuma aka zare shi aka rataya yana nan, za ka ga ba zai yadda ya ringa yana tsoron ganin wannan takobi din saboda ya san cewa azaba zai fuskanta, amma kuma ba zai iya dauriya kuma bai ga takobi ba, sai kaga yana mai satan gani din, yana ɗan hararen wannan abin. To haka a lokacin da aka gurfanar da su ga wuta din, sai kaga suna satan ganin wannan wuta din saboda tsoron abin da suke fuskanta. Wa qala allazina amanu, sai kuma wayanda suka yi imani suka ce innal khasirina, in lallai wayanda suka yi khasara sune allazina khasiru anfusahum, sune wanda suka yi khasarar kawunan su, alihim, suka yi asarar ainihin iyalansu, yawmal qiyamati, ran tashiyar kiyama. Ma'ana wanda suka yi iya hasara su ne kafurai da suka zo suka batar da kansu, suka yadda kuma suka batar da ainihin iyalansu, suka bi tafarkin da ba na Allah ba, suka bi tafarkin da zai kai su wuta.
Sai mu'minai suka ce wato wayannan su ne wanda suka yi asara. Ala, Allah ce ku saurara, inna zalimina, lalle azzalumai, fi azabin muqimin, suna cikin azaba wanda yake madawwamiya. Azaba ne su ma babu iyaka, kamar yadda ni'imar aljanna babu iyaka, haka azabar lahira shi ma bai da iyaka.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Allah ya ce wa ma kana lahum min awliya, ba su da wani majibinta masoya, yansurunahum, da za su kawo musu agaji su taimake su, min dunillahi, kuma bayan Allah. A lokacin da Allah ya gurfanar da su za a sa su wuta, to kuma babu wani wanda yake masoyi majibinci da zai kawo musu taimako, su zo su taimaka yadda ba za su shiga wutan ba, ko a taimaka yadda za a hana azabtar da su. Ba su da shi min dunillahi, kuma bayan Allah. Wa man yudlilillahu, lalle wanda Allah ya batar, fama lahu min sabilin, bai da wani tafarki zuwa ga shari'a. Duk wanda Allah ya batar to ya bata kenan, amma sai wanda Allah ya shirka to ya samu shari'a. Saboda haka shari'a da bata yana wajen Allah subhanahu wataala. Shari'a da bata na muwafaqa na tawfiq yana wajen Allah subhanahu wataala. In Allah ya batar da mutum shikenan ya bata, duk ƙoƙarinsa, duk son da ake masa ba za a iya shiryar da shi ba. Inda wani zai iya shiryar da wani ba Allah ba, da Annabi sallallahu ba zai bar babban Abu Talib ya mutu ba tare da ya musulunta ba. Amma kaga yayi ta bugawa, yayi ta ƙoƙari, yana cewa babbansa ya faɗi la ilaha illallah saboda ya tsaya masa da wannan kalma a wajen Allah ya kuɓuta. Amma ƙarshe babban me ya ce? Ya ƙi ya ce la ilaha illallah, ya ce shi yana kan addinin kakansa Abdul Muttalib, kuma akan hakan ya mutu. So kaga Annabi sallallahu har abun yana damunsa, Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ai kai ba za ka iya shiryar da wanda kake ƙauna ba. Shiriya na tawfiq ba za ka iya ba. Amma shiriya na dalala, ka nuna wa mutum abu ya gane, to wannan kam Annabi yana yi, kowa ma yana iya yi. Baƙo ne ya zo yana ce wa zai nuna min gidan waini, gidan mai anguwa? Ka san gidan mai anguwa, ka ɗauke shi ka nuna, wa ya shirya da kai zuwa gidana? Ga wannan, ka shirya da shi ko baka shirya da shi ba? Ka shirya da shi, shiriya irin na nuni kenan. Amma shiriya na karɓan addini, karɓan ilimi, karɓan imani, to wannan kan sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa zaka samu zaka yi ta ƙoƙari akan yaronka ko ƙaninka don ya shiru, sai kaga ba zai shiru ba. Ka yi ƙoƙari akan iyalinka ta shiru, ba za ta shiru. Ka yi ƙoƙari akan iyayenka su shiru, ba sa shiruwa. Allah ne bai nufe su da shiriya ba. To saboda haka shiriya na hannu wajen Allah kuma za ka tsaya akan abin da ya faɗa kuma ka yi ta roƙonsa, ka yi ta roƙonsa, shine zai shiryar da kai, zai kare ka daga bata ne. Ubangijin Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Ubangijin Allah ya tsare mu daga bata. Saboda haka za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.